Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da dawowa Hausa Digital Media a channel ɗinmu, a inda muke kawo muku bidiyoyi inda ake koyar da skills akan graphic design, digital marketing da ma dai sauransu. So a wannan bidiyon, insha Allahu, za mu nuna muku yadda ake design irin wannan flyer ɗin da kuke gani yanzu haka. So insha Allahu sai ku biyo mu. So abu na farko, sai ka shiga PixelLab ɗinka. Ga PixelLab ɗina nan. Idan baka da app ɗin, sai ka shiga Play Store ka yi downloading. So yanzu na shiga PixelLab ɗina. Wannan shine abun da zai nuna maka idan ka shiga. So abun na farko da zan yi shine sai in taɓa nan wuraren domin in canza background ɗin. So sai in taɓa nan wuraren haka. So kamar yadda kuke ganin shi a nan a gradient yake, ba wajen color ba. So a gradient ɗin za ku bar shi. Ina so in canza background ɗin zuwa wancan color ɗin. So sai in taɓa nan. So idan na taɓa nan, sai in zo in taɓa nan wuraren. Shine zai kai ni wajen color ɗina. So idan na zo wajen color ɗina, kun ga wannan abin da kuke gani nan sama wannan. So shi za ka motsa ka je inda kake so ka ɗauko color ɗinka, sai ka ɗauko. So color ɗin da nake so tana nan waje. So wannan ka tabbatar da cewa always wannan yana nan daga ƙarshe yana nan. So color ɗin da nake so gashi nan wuraren. Daidai nan area ɗin yake. So sai in taɓa nan wurin yanzu. So yanzu sai in dawo nan sama, sai in zaɓi kalan abun da nake so. So kun ga idan kun ga nan sama nan, yanayin yadda kalolin za su kama ne. So sai in zaɓi, ina tunanin ai wannan ne na yi amfani da shi. So kun gani? So kun ga nan na canza ɓangare ɗaya. So saura ɗayan ɓangaren nan kenan. So sai in taɓa nan wajen, sai kuma in dawo in sake taɓa nan ɗina. So shi ma in shiga, sai in dangwalo color ɗin daidai iya inda nake so. Yauwa, to bari in duba. Ok, so sama ne mai faɗin. So ina iya yanzu in dawo nan in sake zaɓan wani. Sama ne inda color ɗin ya fi shiri sosai. So ina iya zaɓan wannan ko wannan. So bari in zaɓi wannan ko kuma in saita abun da kaina. Yauwa, so ina iya yin haka domin in saita abun nan ɗin da kaina. So kamar yadda kuke gani dai, bari in bar shi haka don saboda kada mu ɓata lokaci da yawa. Amma kai idan ka zo yi, za ka iya ɗan tsayawa sai ka tabbatar ka daidaita shi. So abu na gaba da zan yi shine sai in latsa nan wuraren, sai in latsa nan, sai in ɗauko hoton da na yi amfani da shi. So idan kana buƙatar hoton domin ka jarraba, za ka iya shiga a description na wannan bidiyon ko comment section. Idan baka gan shi ba, sai ka yi magana. Amma in ka duba description ma, za ka ga na sa hoton, so sai ka shiga sai ka ɗauko shi. So hoton yana a cikin folder ɗina na download a wayana. So sai in shiga, sai in nemo ainihin shi hoton. Yauwa, so wannan shine hoton. So ga shi nan wuraren. Na taɓa shi. So sai in latsa nan kawai shi kenan. Yauwa, so kun ga yanzu hoton ya shigo. So sai in taɓa nan wuraren domin in ƙara mashi girma zuwa yadda nake so. Yauwa, so abu na gaba shine sai in ɗauko rubutu, sai in taɓa nan wajen A ɗin nan kenan, wato yanzu sai in taɓa wannan gashi nan text kamar yadda kuke gani, sai in rubuta affiliate marketing. So ina tunanin haka yake. So sai yanzu in canza font ɗin. So ina tunanin font ɗin da na yi amfani da shi a nan jiki shine, ina tunanin Bebas.
Kuke gani, sai in dawo nan wuraren wajen line spacing, sai in taɓa domin in rage. So wannan kenan. Abu na gaba da zan yi shine sai in sake ɗauko wani rubutun. Sai in rubuta master class. So master class, sai in zo in canza font ɗin shi ma. So ina tunanin wannan shine na yi amfani da shi a wajen. So sai in shiga in canjo colour ɗin shi shi ma. So kamar yadda kuke gani dai, ga colour ɗin nan ina ta ƙoƙarin. So ina tunanin haka zai yi. Ko kuma in ƙara mishi haske. Yauwa, so haka yayi. Yanzu ina iya shiga nan in taɓa nan, sai in kulle hoton nan saboda ya daina motsawa. So abu na gaba da zan yi shine sai in taɓa nan tsakiya, sai in taɓa shapes, wato sai in maida shi haka, in maida shi yayin da nake son shi. So sai in dawo da shi nan. Sai in sake, sai in yi copy wannan rubutun kawai, ba sai na shiga ba. So sai in rubuta nan. So abu na gaba da zan yi shine, yauwa, so abu na gaba da zan yi shine sai in sake fiddo wani rubutu sabo, sai in rubuta shi nan. Learn how to sell other people's products online. So sai in rage mishi girma. So abu na gaba, sai in dawo nan, sai in shape, sai in fiddo da shapes, sai in dawo da shi nan. So sai in ƙara fiddo wani shapes ɗin. Nan shi ma sai in maida shi wannan colour ɗin. So colour ɗin da na yi amfani da ita a wancan rubutun kenan. So So wannan kenan. Bari na ƙara rage mishi girma. So sai in dawo nan, sai in sake fiddo wani text ɗin. Date. Sai in maida shi ƙanana sosai. So ina iya amfani da wannan position keys domin in ɗora shi yayin da nake so. So sai in yi copy again. Sai in dawo da shi nan kuma. So date, sai in edit it. So sai in yi copy rubutun kuma again. So bari in shiga in kawai rubuta random, kawai random date. So sai in dawo da shi nan, sai in rubuta, sai in canza mishi kala. So zuwa baƙi. So shi ma sai in sake copying ɗin shi. So wannan kenan in bidiyo kenan yadda ake haɗa flyer. So idan kun ji daɗin wannan bidiyon, sai ku yi subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin idan mun saki sabon bidiyo ku sani. Mun gode sosai. Za ku iya kuma dubawa da sauran bidiyon da muka yi wanda ake yin abubuwa. Mun yi bidiyoyi akan yadda ake wedding invitation, akan certificate, poster da sauran abubuwa. So mun gode sosai.